To shin mata ma za su yi iƙama idan za su yi sallah? Mafi yawan malamai ko ma ɗaukacin su, ciki da al'a'immatul arba'a duka, suna da fahimtar cewa mata ba a ɗora musu kiran sallah ba, kuma ba a ɗora musu ta da iƙama ba. Duk mace in ta zo sallah, ta yi sallar ta kawai kamar yadda ake fara sallar idi. Sallar idi sallah ce ko ba sallah ba? Ana kiran sallah? Ana iƙama? To haka mace za ta yi sallah. Idan ta zo sallar azahar, sai ta yi irin yadda kuke fara idi, kiran sallah da iƙama. Wannan umira Bilalun, wannan naku na baza ne. Tana zuwa kawai sai ta yi Allahu akbar, niyyar sallar azahar, sai ta yi sallar ta ta azahar irin yadda aka saba yi, ba kiran sallah, ba ta da iƙama. Kiran sallan da kuka yi a masallaci da ta da iƙamar da kuka yi a masallaci shine nata ita ma. An fahimta? Amma idan mata suka za su yi sallah, sai wata ta kira sallah iya daidai da su za su ji, wata ta tada iƙama, ko ita kanta ta zo yin sallar ita macen sai ta tada iƙamar, duk shi ma ba a yi laifi ba. Kuna fahimta? Kamar yadda matanmu suka saba, galibi suna yin sallah yadda maza suke yi, suna tada iƙama, ba laifi ba ne, amma ba a ɗora miki ba. In kin zo kawai ki fara sallar ki abinki, ba sai kin yi iƙama ba. Amma idan kika yi, ba ki yi laifi ba. Kuna fahimta?